Far so good, konni bajau, olololo, olololo, gawo.
Na yadda zan karɓi soyayyarka in dai har za ka dinga bani kuɗi.
Daga yin abu sau ɗaya ki zo ki ce min kina da ciki?
Maza maza ka bar wannan asibiti, in ba haka ba zan sa security su kama ka.
In the heart of Kano, where dreams are born and the friendship are tested, comes a gripping Hausa series that will keep you glued to your screens.
Dan ni awa 1, awa 2, ke in ta kama fa har kwana ma yi nake.
Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Babu ruwanmu da mai rai ko mushi.
Duk macen da ta zubar da jini tana da ciki, cikin nan ya zube.
Welcome to Ɗaliban Secondary, a tale of young hearts, tangled in a web of love, tension, glamour, and pure happiness.
Duk wanda zai kusanci
Ba zan iya raba gangar jikinsa da kansa.
This captivating series is brought to you by the creative genius of producer Mustafa Yellow, under the skillful guidance of director Abdul Intelligence.
Wani ma kin ga in dai ba makaranta ba, ba a bari na in je ko ina, amma kuma hakan bai hana ni fita duk inda nake so.
Taro ya taro, 'yan makaranta sai mai cashewa. Ga 'yan sakandire, ga ma fili muna millowa. Kowa ya cashe, happy birthday sai mi takawa. Happy birthday, murnar birthday.
Get ready for a roller coaster of emotion as you follow the lives of these young students, their dreams, their struggle, and their love stories.
Ai yanzu cikin ya zube ko?
This movie will come to you every Friday at 9 p.m. at Kano Entertainment TV. Bring Ɗaliban Secondary to your screen exclusively on your YouTube channel.
To amma ina mijinta yake?
Malam, ya aka yi, me damuwarka?
Ɗaliban Secondary.
A lafiya baba. Tau, tau, tau. Mulkin soja ya ɗaura maza, mulkin soja ya kwance su. Allah, ko kawai za ta ba mu kuɗi ba.
To ai wannan shiririta ne. In dai maganan saniya ne, in dai maganan shanu ne, daga yau ki je ki ce wa Baffa na ba shi sanda uku. Ke kuma na ba ki sanda ɗaya.
To shikenan. Zan gaya masa.
To yanzu su wannan ɗin na waye?
Wannan na inna ne, wannan na yarinya ne da aka kawo yayi nake kula da shi.
To shikenan. Ke daga yau na baki shanu sanda ɗaya, sai a haɗa da wa'annan ɗin. Sai mu ga abun da Allah zai yi. Kuma duk abun da ake ciki sai ki sanar da ni. Don Allah, don Annabi. Ni yanzu zan wuce gida.
Na gode.
To, min ma mi yetti sosai. Allah waɗu barki. Sai en potti kadi ko? To, ɓe nanay.
Dankari. Godiya ta tabbata ga Ubangiji, Allah wanda ya yi wannan sura kyakkyawa. Kai, wannan da za ta kasance matata, gaskiya da na samu farin ciki a duniya, babu kuma abun da ya rage. To amma shin me zai hana in jarraba ni ma sa'a ta in gani? Haka dai za a yi.
Atika! Atika! Atika!
Gani.
Dama Atika ba ta cikin gidan nan ne?
Ba na nan tun da asuba na fice. Sai da duku-duku.
Atika, ki sani ba, zaman aure kike yi. Ki san martabar aure. Fitar da kika yanzu kin san a cikin fushin Ubangiji kike?
To in abin da nake yi haramun ne, kai kuma da ka sa aka yi min auren dole menene hukuncinka? Eh? Ka san zaman aure da ni ba za ka taɓa jin daɗinsa ba. Ka gane ko?
Atika, kin san ina son ki dai ko? To so nake ki so ni kamar yadda nake son ki. Dan haka ba zan sake ki ba.
Wallahi ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba domin ka san ba na ƙaunar ka, ka gane ko?
Matan garin ga sun yi yawa kuma sun cika tumbulbul kuma ba su son aure sai sun
A daji da mazan mata kuma a gida eh. Ai ƙarya ne wallahi.
Da kuɗi bana ba za ka yi mata ba. Idan kana da kuɗi in sun ganka da mota har hotuna suke kai ma garji biɗi mai ƙwari.
Shatu kenan. Aradu Shatu ina son ki. Shatu, ke har za ki ce min irin haka, ke kin san yadda babba yake ji da mu. To ke yanzu, kin ga fa in babba ya zo ya same mu nan. Ko ina. Shatu, aradu ba zan ba.
Salamu alaikum.
Babba.
Yawwa, sannu ku dai. Yawwa.
Nyalli jam?
Jam sago.
Jam kalau Jam kalau wallahi.
babba. Jam sago. No shamri? Madalla. Sannu sannu. Madalla. To abin da nake so da ku, na ji daɗin ganin ku tare. Kuma alhamdulillahi abin da nake ji a bakin Shatu yau ya tabbata. Ko in ce na ƙara tabbatarwa. To daga yau ina mai tabbatar muku ku sani. Kai ka sani, ke ma ki sani. Daga yau na baka Shatu. Saboda haka yanzu abin da za a yi, ka je ka fara shiri. In Allah ya so ya yarda, zan haɗa maka shanu sanda ɗaya ka tafi kudu kiwo. Idan Allah ya kai mu shekara ka dawo, to sai a yi batun aure. Al'adarmu ta Fulani ta nuna cewa lallai kam in har za a yi auren Fulani aka baka ya, sai an tura ma shanu sanda ɗaya ka je kiwo ka dawo, domin mu ga irin albarkar da ke hannunka. Ina fatan Allah ya wuce mana gaba, ya mana jagora.
Mi yetti baffa.
Madalla.
Mi yetti baffa. Ila. Hande baffa hokki yam barki.
To hande kam aniya. Aniya ɗo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Atika. Atika. Atika, ko ba kya jina ne?
Menene kake kira na?
Idan mutum ya shigo gidansa, Atika, ya yi kiran matarsa, wani abin laifi ne?
Wai kai wacce irin ƙwaƙwalwa ce da kai da ba ta tuna maka abu?
Atika.
So nawa ka kira ni buƙatar ka ta biya? Dan me za ka rinka yin abin da baka samun biyan buƙatar ka? Eh?
Shikenan. Ko da wani suna za ki kira ni, ki kira ni. Ba na abinci na ci.
Ka ƙara tafka daƙiƙancin. Da so nawa ka ga na dafa abincin gidan nan ka ci? Eh? So nawa na dafa?
Atika, ba wani abu ne ya jawo haka ba. So da ƙauna ne ya jawo kawai.
Aikin banza kawai.
Atika. Atika.
Na'am.
Allah na gode maka. Atika. Atika, Atika, wannan ya nuna min ciki ne da ciki na. Na gode maka. Allah na gode maka.
Me kake nufi?
Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Allah ya isa tsakanina da dai mugu azzalumi.
Atika, za ki ci dage? Kai Atika, Alƙur'an zomo za ki ci.
Mugu azzalumi.
To ushe. A nalli jam?
Jam ni a baali.
To wuro? To baali?
A baali toon jam.
To wooɗi sosai.
Mi holli ma guro amin.
Ai kin san kar ka yi mamakin sanin riganku da na yi. Saboda ni tun lokacin da na ganka, sai na ji zuciyata ta ce mini sai na biyo ka na ga inda riganku yake. To yanzu dai sunana Sanda. To saboda shi Baffa, sai ni ma ake ce mini Baffa. Eh. Ni yanzu zuciyata ta kiɗime ne sosai. To Ai bai kenan. Kai.
Ka ga shanun nan ba su saba da kai ba, sai ka bi su a hankali, su ma suna baƙin ciki rabuwa da ni.
Kai ya kai! Shatu, ni abu da nake so in gaya miki wallahi. Aradu ina son ki Shatu. Wallahi kin san dai yadda nake ji da ke. Don Allah Shatu, ki riƙe mini amana. Ki riƙe alƙawari Shatu. Kin ga dai babba yadda yake. Babba ya ce sai in na je ina kiwo shekara ɗaya zai zo ya bani ke. To da Allah ki riƙe min amana. Yauwa Shatu. To, kimna wuro ngon. A nani ko? Mbiya bappa min kam mi yaadake mi dilli. Sai ni to mi yittoy. To, use. Shatu. Kimna bappa. A nani? Fuye laariɗo. To. Kimna bappa mbiya sai to mi warti. To, use bappa.
Sai na ji kiran ki kaza, me ya faru?
Wallahi Alhaji, wani abu ne ke damuna.
To wannan wace irin matsala ce har ta tayar min da hankalinki?
Ka duba ka ga mutumin nan. Yadda na tsane shi, ba na ƙaunar shi, wai ina ɗauke da juna biyunsa.
Ci ne? Ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Very sorry. It's unfortunate. Ya aka yi haka ta kasance? Har kika sake wannan gajarabin ɗin ya zo ga jikinki har mai afkuwa ta afku.
Wallahi Alhaji, kawai wata ran ne ban yi girki ba, gashi yunwa ya dame ni. Kaina yana ciwo, ban yi abinci ba, sai na mai magana ya siyo min abin da zan ci. Kawai ni dai da na ci abincin nan sai na fara jin kasala. Daga nan ni kawai dai na yi bacci sai safe na farka.
Mai afkuwa ta afku. Kawai mai afkuwa ta afku. To yanzu ya kike so a yi?
Gaskiya Alhaji, ni ban shirya haihuwa da wannan banzan mutumin ba.
That's very good. Kin yi kyan kai. In kika haifi ɗa da shi, ai shi ma ya zama irinsa. Har yaushe? Yanzu abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, kar ki je jininki ya hau. Kin gani ɗin nan yanzu diri-diri nake yi, nema nake ma jinin na, ina jin hajijiya, ƙarshen ta yanzu sai jini na ya hau. Wannan maganar taki ta tayar min da hankali. Kin ga wannan kuɗin, riƙe a hannunki. Wannan kuɗin ki je ga asibiti nan sabo an buɗe a garin nan. Idan kin ga za su kawo miki matsala, ki tafi na kuɗi, a je duk abin da ya kama za a rubuta, a rubuto, ki sanar da ni daga kan naira 1 zuwa miliyan 1 zuwa 100,000 zuwa miliyan 1 zan biya. Kar ki samu damuwa.
Na gode. Bari na tafi sai mun yi waya.
Muka san.
Ko? Wanne irin kuke kuma?
Muna ganin fa abin da yake.
To, me kuka gani?
Kawai mu ma ka bamu mu wuce, hanya ce ta biyo da mu.
Ok, hanya ce ta biyo da ku?
Eh.
Ga sai ku ce ku tafi.
Ok, ba za ka bamu ba kenan.
Abin da nake so ku gane, ni fa ba ɗan siyasa ba ne. Kun san tsakanina da ita?
Kai.
Waye kai?
Tambaya kake waye ni? Bara ka ganni.
Ba kai kaɗai za ka yi ba, ninja. Ni ma ba zan kai.
Alhaji, ba sai ka sa hannunka ba. Wani da
Wannan ƙaramin alhakin shi na ya.
Na kuma ƙara maka albarka. Kama kusan ƙasa, sha sha kai.
Assalamu alaikum. Atika! Atika! Atika!
Ai sai ka sai kayan abincin da ba ka wahala.
Sale. Kai Sale. Kai kullum Sale kana cikin gyaran babur kullum babur ɗin nan ya baka wahala.
Yo ai ka san shi wannan abu in ka saka dukiyanka a ciki ya dole ka kula da shi.
Kai to mai to taimakon menene kullum kana cikin babur kana gyara shi kullum ka shaida shi ka huta mana.
Ya za a yi shi zamani in ya zo maka da abu haka za ka yi amfani da shi. To kuma ashe zamani ya zo da abu kuma ana tafiyar da shi ka a sayar, ya za a yi haka?
To ma ina kake ma zuwa da shi?
To wannan ai yana taimake ni zuwa cikin gari ko?
Kai rogo ne, nan da cikin gari ba za ka iya zuwa da kafanka ba, sai ka hau wani babur, kai ni ba zan iya wannan ba. To ba da ka sha ba ka ji, na zo maka da labari ne. Labari mai daɗi kuwa.
Labari?
In baka sani ba ma aure zan yi.
Aure?
Ƙwarai da gaske.
Don na samu mata wanda nake so.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin. Ka san Shatu? Shatu dai ta riga nan Shatu.
Shatu dai.
Shatu mana, Shatu, Shatu.
Shatu ai yarinyan da za a mashi aure kwanan nan.
Kai. Aboki, ka bar maganan wasa da Allah.
Shatu ai aurenta da ita da abokin mu Haro. Haro ma ya tafi musu kiwo yanzu ai. Da ya dawo za a yi maganan buki.
Kai. Haron banza, haron wofi. To Allah gafara san. Shi Haro saniya nawa ne, sanda nawa ne da shi? Su sanda nawa ne shanu da su, ni ina da sanda nawa? Zan iya in ba su sanda ko nawa ne don in aure Shatu. Kai. Bari in gaya maka kaji. Tun da na tashi a gidanmu ban taɓa neman abu na rasa shi ba, kuma dole sai na samu Shatu.
To ai shi soyayya bai san wani shanuwa sanda nawa ba, ko?
Ya sani, ya sani. Haron banza, haron wofi. Kaji maganar banza.
Aikin banza, magana banza, mu ku dinga yin magana ma wanda hankali ya wuce.
Daɗe, Allah ya biya sarki, daɗe sarki. Allah taya ma. Allah taimaki babban sarki. Kaga zakin zakuna a cikin jeji, kaga me yi, ba a hana shi. Allah taimaki mai gida. Babu wani zaki, duk wani zaki a bayan ka yake. Muna bayan ka, kowaye za mu ci shi. Kowaye za mu ci shi da yaƙi in dai muna tare da kai, oga. Ya kwana biyu oga ba na ganin motsinka. Ana hada-hada, gari ya ɗau wuta, za a shiga cikin jejin nan. Ba ma ganin ka, ba na ganin juyin ka gaba ɗaya. Me yake faruwa? Ana rabon goro. Ba na gaban ganka ma gaba ɗaya wajen da ake aiki. Mai gida, me yake faruwa ne? Me yake faruwa zaki? Me yake faruwa baƙin maciji? Me yake faruwa baƙin mugun abu?
Wannan shekarar ba za mu taka jeji ba.
Saboda me, mai gida? Zan iya sanin me dalili?
Saboda idan muka shiga daji ba za mu yi adalci ba, ba za mu yi imani ba, ko mutum ko naman dawa. Don haka kawai ku je.
To mai gida, ai haƙuri dai, me yake faruwa haka ne?
Ba zai yiwu a daji a ce sarki, a gari a ce sarki, mu shiga gida matan mu su mai da mu ƙananan yara ba. Muna da matsala a gida.
Mai gida, ka so samun inda yake min ƙaiƙayi. Saboda wani abu da yake faruwa a cikin garin nan ya bi gari. To ina so in gaya ma, to abin da zai biyo baya ne ban sani ba, shi yasa kawai nake rufewa. Ba na so a ji mutuwar sarki a bakina, to amma idan ka bani dama mai gida, ni zan fasa ƙwai.
Ina jin ka.
Mai gida, ina wannan alhajin mai gidan gonan nan?
Ina jin ka.
Ka gane?
Ke so ya kwantar da hankali. In dai matsala ne baki da ita, ga waya, kina da namba ta. Duk abin da kike so, ki kira ni, sai ki same ni ko a gidan gona ko kuma ya zamanto cewa kin zo nan guest house.
Insha Allah.
Ke ko aike kika yi, ai baki da matsala.
Babu.
Ko kin je kin zauna kin auri wani ƙaura yana ta wahalar da ke, ki duba yadda duk kika koma.
Kai dai bari Alhaji. In na tuna da wannan mutumin sai ka ji wani abu ya cako min ta nan. Sai ka ji kamar in kashe kaina, sai in tuna kai Alhaji fa yana nan. Abin da ya sa ma fa kaga abin nan ya yi jinkiri tuntuni ko lallaɓawa nake a hankali a hankali saboda ba na so iyayena su fuskanta. Ka san in suka fuskanta ƙalubale zai biyo baya. To shi yasa nake lallaɓa su. Amma nan da ba da daɗewa ba insha Allahu za ka ga na ƙwato auren.
Gaskiya mai gida, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da matarka. Maganar da nake gaya ma gaskiya nake gaya ma.
Eh, yana kike? Asibiti. Me ya kai ki asibiti? Cikin nawa?
Ai.
Allah ya saka hanyar.
Ba da ita ba ko ɗan zuma da kabewa.
Domnika. Damsala. Domnika.
Wato a wannan ɓangaren kalmar ya tashi da zuciya.
Ha, to ai ni din ma zuciya na yana son ka.
Haka ne sosai.
Ni ma zuciya na yana son ka sosai. Wannan ai aikin banza. Aikin banza ne wannan. In Baffa ya zo kashe na bashi saniya sanda ɗaya.
Kai to zan gaya mishi.
Eh, na bashi.
To zan gaya mishi.
Ba komai.
Ga nono ka sha.
A wai wannan hadda wahala.
Shatu, tashi ki ba mu waje. Kai, baka san mun wannan yarinyar miji ba ne ba. Ka zo nan kuma? To bari mu ga maka. Wannan yarinya mu riga da mun mata alƙawarin miji. Ka ji ko? Saboda haka ina mai tabbatar ma kar na ƙara ganin ka a nan. Wanda muka mata alƙawari tun bara, tun bara da bazara, ina shan gurin shanu, yanzu ka ta zo ka zo kuma? Kar na ƙara ganin ka. Ko an gaba mu alƙawari mu karya ne. Tashi, tashi ban waje, kar na ƙara ganin ka a nan.
Salai. Kai Salai.
Umaru Sanda.
Allah ya haka.
Ya gari ya aiki?
Lafiya lau.
Ai kai Sanda, ina faɗa ma da na dawo daga kiwo shine na ɗan kwanta in shakata ko.
Kai don Allah rogo ne kai, kullum kana kwanciya, kullum kana kwanciya.
To ai ka san sai jiki da jini kuma ai sai da huta ko.
To ba wannan ya kawo ni ba yanzu.
To me ya kawo ka?
So na kai, a matsayinka na abokina, in baka sako ka kai wa babban su Shatu. Sako da zan baka shine ka je ka she mishi na ba shi saniya sanda ɗaya.
Kai abokina, ka san fa wani baya auren matan wani. Da zan baka shawara kawai ka haƙura.
Kai don Allah gafara kai, kai kullum maganar da kake faɗa min. To mata ta ce, Shatu mata ta ce, ni na ji wannan a zuciya na. Kawai ni abun da nake so ka yi mun a matsayinka na abokina. Zan baka sako na saniya sanda guda, ka je ka sami babban Shatu. Ka she mishi ni na ba shi saniya sanda guda. Kuma Shatu mata ta ce. In Allah ya so ya yarda, sai na aure ta.
Yanzu saniya sanda guda.
To menene ni saniya sanda guda a waje na? Shi yasa sai nake ce maka sanda nawa ne da su. Ni sanda nawa ne ba zan bayar ba. Kai ka san ni. Duk rigan nan babu wanda ba san ni ba. Duk wani rigan da ka je na garin Fulani an san da sanda. Don haka na ba su saniya sanda guda, ka je ka gaya mishi. Wannan shine abun da nake so.
To yanzu wannan saƙon kawai kake so in faɗa.
Shi na kai.
Zan faɗa mushi in Allah ya yarda. Bari in shiga in shiryo.
To ai
Eh, to ba komai.
To shi Zan wuce yanzu.
Ai sai an jima ko. To.
Idan ka je shani akwai shanaye da ba a shirye su ba ma ba a tafi da su kiwo ba.
Mai sanda
Za ka ga sanda guda na ware su. Sai ka je daga nan sai ka nuna mishi su yanda aka yi sai ku kore su.
To ba komai.
Eh, ba sai na zo ba.
Ba komai.
Eh.
To.
To ai sai an jima.
To.
To.
Na gode. Na gode.
Menene dan Allah in wani ne ya ɗaga min haka?
Yaran da wancan hajar ɗan gonan nan.
Suka ce aure da ƙarya ko auren sha'awa, wasu suka ce aure da dole ko aure na ƙawa, wasu auren kwaikwayo jahilci kai.
Na ɗauka ma wani abu ne ya haɗa ni da shi ko mutunci.
Ba wata aure ba ce ba. Ke ba ki san mutuncin aure ba?
Iya gaskiya ta na faɗa ma wallahi mutunci ne a tsakanina da shi.
Ki bai gaskiya. Ki kashe shi. Ki ma kashe ki. Kowa ya huta.
Me ya haɗa ni da shi wallahi iya gaskiya ta na faɗa maka abin da ya faru.
Sai dole a faɗa wa Alhaji ya ɗau mataki ya fara taka tsantsan da shi.
Idan kana da kuɗi in sun ganka da mota har hotuna suke kai ma, garji biɗi mai kwari. Tsoho da kuɗi yaro, yaro in ba kuɗi yau ya kuma tsoho.
Gaskiya ba dattijo ba ne ba.
Gaskiya ara don Allah.
Haro watan shi 9 amma yau gashi za a daura auren Shatu da wani.
Abin da aka yi wa Haro gaskiya ban ji daɗi.
To ba abai
Ko kaɗan aradu. Wannan mutum bai kyauta.
To ba dattijo ba ne, ko kwatan shi ba dattijo ba ne. Ba mutumin ƙwarai ba ne.
Allah wannan mutum ya shi amana. Ba
Me yake nan yanzu?
Wallahi ya shi amana. Shin amana mana. In ba shin amana a
Kai ka bari mu je gida mu buge shi kawai.
Kuma ka kawo shawara.
Mu je gida mu sa ice mu buge shi kawai. Zo mu tafi. Zo mu tafi.
Kafin mu fara ɗaurin aure, a bisa ga shari'a irin ta akwai buƙatar wakilin amarya da wakilin ango da wakilin. A ina wakilin ango?
Ni ne Abubakar.
Kai ne wakilin ango?
Eh.
Malam Abubakar, ya kuke da wannan ango?
Ɗan ɗana ne.
Ɗanka ne? Ɗanka na cikin ka ko kuwa?
Ɗan ɗan yaya.
Ɗanka ɗin kenan. To masha Allah. Na wakilin amarya.
Ni ne.
Kai ne wakilin amarya?
Na'am.
Ya sunan malami?
Sunana Malam Isa.
Malam Isa.
Na'am.
Alhamdulillah. Malam Isa, ya kuke da shi ta wannan amarya?
Ni kanan mahaifinta ne.
Eh, yayanka ce.
Na'am.
Ƴarka ce kenan kai ma.
Kwarai kuwa.
Masha Allah. Malam Abubakar.
Na jin ka.
Kai ne wakilin ango. Malam Isa, kai ne wakilin amarya.
Na'am.
Malam Abubakar, za ka nema wa ɗanka auren amarya a wajen wakilin amarya Malam Isa. Eh, Malam Abubakar, bismillah.
Salamu alaikum. Amma alaika salam. Na ga iri gare ka na mutum na ba sanda.
Masha to alhamdulillah. Jama'a, Malam Abubakar ya nema wa ɗansa Sanda auren Shatu a wajen wakilin Shatu Malam Isa. Malam Isa wakilin Shatu.
Na'am.
Ya ba wa Malam Abubakar auren ƴarsa Shatu. Kun shaida?
Mun shaida.
Kun shaida?
Mun shaida.
Masha Allah. Malam Isa.
Na'am.
Kun yanke wa ƴarku sadaki ne?
Eh, na yanke mata.
To.
Naira 20,000.
Naira 20,000.
Na'am.
Masha Allah. Masha Allah. Malam Abubakar, Malam Isa ya yanke wa ƴarsa sadaki naira 20,000. Yanzu aka kawo naira 20,000. Masha Allah. Jama'a, Malam Abubakar wakilin Ango Sanda ya bani sadakin Shatu naira 20,000. A matsayina na Malam Liman zan miƙa wa wakilin Shatu, ma'ana kanan ubanta ke, wannan kuɗi na sadaki naira 20,000. Malam Isa, a ƙirga a ganin sun cika. Sun cika?
Sun cika.
Sun cika?
Sun cika.
Masha Allah. To, jama'a, Malam Abubakar wakilin Ango Sanda ya biya sadakin shi naira 20,000 lakadan ba ajalan. Kun shaida?
Mun shaida.
Kun shaida? Masha Allah. To yanzu sai mu raba goro ko? Eh, kuma rabo za a yi shi. Eh, yawwa. Na Malam Isa, na Malam Malam Abubakar, kai ne wakilin malam. Yawwa.
Amin wa alaikum assalam. Kai jaɓɓama, jaɓɓama. Kai jaɓɓama Haro.
Baffa.
Sannu da zuwa Haro. Ya jeji?
Wallahi.
Yan ku sai dai a tambaye ku jeji. Ya shanu? Ya dabbobi? Kai sannu Haro.
To ai Baffa, zancen da nake maka yanzu.
To fa.
Dabbobi sai dai godiya.
Masha Allah.
Shanayen nan sun ta haihuwa.
Sun ta haihuwa.
Sun ta haihuwa, wannan ma tahiyar muka yi ta gaji.
Gajiya ta yi.
Shi yasa na ɗauko ta a kafaɗa.
Kai ai.
Ragowar 'yan mariƙan suna can suna shan
ruwa. To masha Allah, to da kyau Haro. Sannu da zuwa Haro.
Baffa, ina Shatu na?
Kai, wannan abu, wannan abu, wannan abu ya tayar mun da hankali.
Baffa, mutuwa ta yi?
Kullum ta Allah na kwanta kwana nake kuka. Bari, bari, bari Haro.
Ko wasu ne suka sace ta?
Ai Shatu, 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 Shatu. Ai in ga maka bayan ka tafi da shanu, sai Allah ya kawo wani yaro daga rugan can. Yaro ya zo naci, naci ba dare ba rana, yau a gida, gobe a gida. Na ce masa yaro, in gaya maka na yi wa yaro alƙawari na tura shi da shanu jeji. Saura kaɗan ka dawo, yaro ya kama rashin lafiya. Aka je gurin mai magani, mai magani ta ya ce Allah mai lallai in ba aura ma Shatu ba, lallai yaron nan za ya mutu. Ni kuwa na ga cewar ya kamata in ce tara. Yau dai kai ma ɗungurungun yau sati 2 da ɗaura auren Shatu da wannan yaro.
Baffa. Baffa, ina Shatu na Baffa? Baffa. Ina Shatu na Baffa? Kai, aradu ba zai yadda ba Yasin. Wallahi sai na ɗau mataki Baffa. Ngam ɗume ngaɗanta yam non Baffa? In jaadake min ngaɗi haala ka. A yaadake a wi'i yam mi ɗala sey to ɓaawo ndungu. A'a, amma jooni a hoosay Shatu ngokka goɗɗo?
Ka ga shanun nan ba su saba da kai ba, sai ka bi su a hankali, su ma suna bakin ciki rabuwa da ni.
Kai ya kai! Shatu, ni abu da nake so in gaya miki wallahi. Aradu ina son ki Shatu. Wallahi kin san dai yadda nake ji da ke. Don Allah Shatu, ki riƙe mini amana. Ki riƙe alƙawari Shatu. Kin ga dai Baffa yadda yake. Baffa ya ce sai in na je ina kiwo shekara 1 zai zo ya bani ke. To da Allah ki riƙe min amana. Yauwa Shatu. To, kimna wuro ngon. A nani ko? Mbiya Baffa min kam mi yaadake mi dilli. Sey ni to mi yittoy. To, Shatu. Kimna Baffa. A nani? Kuye laariɗo. Kimna Baffa mbiya sey to mi warti. To se Baffa. Ngam ɗume? Ngam ɗume Baffa? Wallahi min sey to mi hoosi mataki ko toye nganta.
Ina halaka ban fadalu. To ya shatu am. To ya shatu am. Oh, to ya shatu am babba.
Mutuwar auren Bahaushe a wannan zamani.
So far so good, kò ní bàjẹ́ o, ọlọ́lọ́lọ́, ọlọ́lọ́lọ́, dawo.
Na yadda zan karɓi soyayyarka in dai har za ka dinga bani kuɗi.
Daga yin abu sau ɗaya ki zo ki ce min kina da ciki?
Maza maza ka bar wannan asibiti. In ba haka ba zan sa security su kama ka.
In the heart of Kano, where dreams are born and the friendship are tested, comes a gripping Hausa series that will keep you glued to your screen.
Dan dai awa 1, awa 2, ke in ta kama fa har kwana ma yi nake.
Ina son ki.
Ni ma ina son.
Babu ruwanmu da mai rai ko mushi.
Duk macen da ta zubar da jini tana da ciki, cikin nan ya zube.
Welcome to Ɗaliban Secondary, a tale of young hearts, a web of love, tension, glamour, and pure happiness.
Duk wanda zai kusanci ba zan iya raba gangan cikinsa da kansa.
This captivating series is brought to you by the creative journals of producer Mustafa Yellow, under the skillful guidance of director Abdul Intelligence.
Wani ma kin ga in dai ba makaranta ba, ba a bari na in je ko ina, amma kuma hakan bai hana ni fita duk inda nake so.
Taro ya taro, 'yan makaranta sai mai cashewa. Ga 'yan sakandire, ga ma fili muna millowa. Kowa ya cashe, happy birthday sai mi takawa. Happy birthday. Murnar birthday.
Get ready for a roller coaster of emotion as you follow the lives of these young students, their dreams, their struggle, and their love stories.
Ai yanzu cikin ya zube ko?
This movie will come to you every Friday at 9 p.m. at Kano Entertainment TV. Bring Ɗaliban Secondary to your screen exclusively on your YouTube channel.
To amma ina mijinta yake?
Malam, ya aka yi, me damuwarka?
Ɗaliban Secondary.